To lalatattun mutane suna da wani sharri. Idan mutum yana son wai akwai wanda ya shi addininsa shahara, shi sai an san shi. To an san ka sai ne in muka ganka ba ma kiranka da sunanka ne, duk da haka ba mu san ka ba kenan. Idan muka ga nagari ba mu san nagari ba ne. Wanda ya imani ya aikin imani ba za mu ce wani da imani ba. To me ya shaharar da kake so kai? Wani kawai irin wayancan mutanen sai je rijiyar Zamzam sai ya fitsari
Inna lillahi wa inna ilaihi.
A ciki fa.
La hawla wala quwwata.
Aka kama shi kaya kaya, yaya baka san nan rijiyar Zamzam ba ce? Ce ya sani. Yadda kai fitsari a ciki yayi daidai? Ya ce ba bai daidai ba. Ka san ba daidai ba ne, kana da kai kuwa? Ya ce ras. To me yasa kai fitsari a rijiyar Zamzam? Ya ce yayi ne dan kowa ya san shi.
La hawla.
Shi shahara kawai yake nema. Ya ce ai in ba dan yayi ba, ai ba za a ce shi ne wani ba. Sai ce kawai dan shahara yayi.
Subhanallah.
To wannan mutum ina addini abun sa? To duk mai yin addini dan shahara halin su ɗaya da mai fitsarin can. An kafa Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, duk bata kai shekara 4 ba an fara fita wa'azi, sai malam ya ce mu tafi Kafancan. Amin, Allah ji malam wa a Sheikh Isma'il Idris bin Zakariya, wanda ya kafa ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Aka taro mu gaba ɗaya, ƙungiya ta fara bunƙasa. Sai wasu fitoyi suka fara fitowa, ana rigima akan kafaru, ana rigima akan sadalu, ana rigima sallama ɗaya, ana rigima sallama biyu. Sai malam ya ce maza maza mu je mu yi taron ƙasa. Sai aka je taron ƙasar a Kafancan, ni kuma ina go.
Allah.
Aka zo malam ya baza mana ilimi da karatu daki daki. Sai ya ce to ba dama mu tafiya ba mu san hanyar da muke bi ba.
Gaskiya ne.
Yanzu Allah mu da muke yammacin Maka ɗin nan, idan za mu yi sallah ai gabar za mu duba, don mai aya can Ka'aba take.
Haka ne.
To wanda ya sa gaba yamma fa, wallahi sai dai in makowa yayi, in ba haka ba bai da sallah. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Sallar tana da sharaɗi. An koyar da mu a Ahalari: wa shuruɗin salati taharatu hadathin wa taharatu khabathin min al-badani wa thawbi wal makan wa istiqbalil qiblati.
Allah. Haka ne.
Ko babu?
Akwai.
Ya za mutum yana yamma da Maka zai sa gaba yamma ya ce yana sallah? Ai ba sallah.
Ba sallah.
Ga nan ne tun da aka haife mu iyayenmu da wannan, ai mun dubi gabar ne muka yi sallah, dan a can Ka'aba take. Amma ran da na je Ta'if, ai yamma na sa gaba mai sallar, dan lokacin ina gabar da Maka. Don sai da na dawo na dubi inda Ka'aba take, kuma daga Ta'if din Ka'aban na yamma.
Ikon Allah.
To wanda ya je Ta'if ya sallah ya dubi gabar, shi kuma yana sallarsa. To li kulli maqamin maqal wa li kulli zamanin rijal. Wani profeso mun shigo jirgin sama da shi bayan na yi umara nan ta kwanan nan, wanda na dawo nan Alhamis da ta wuce.
Allah ya karɓa.
Ashe yana batan naƙa ce ku ce rawani da ƙabalu sadalu a kaza. Sai haɗu da ne ce akarama kalla, ya ce ni profesa ne a jami'a kaza, abokin Profesa Nuhu Tahir ne ni. Ya ce na ji ana wani bahallatsa kaza kaza, ana takaddama. Na ce a ina? Ya ce mun ko a Borno ko a Bauchi ko a Jos, ɗaya da ya faɗa.
Na ce ma to, ya ce aka raba kalla ka sa baki. Na ce to takaddama aka me? Ya gaya min wani sunan wani daga cikin mutane. Na ce ake menene? Ya ce a takaddama. Na ce oh. Ya ce a to kai baka ce komai ba. Sai na ce to profesa, ai ku ne yan bincike. Na ce tun da kake a duniya kake jin wa'azi na, ka taɓa jin na kira sunansa na faɗi wani abu a kansa na aibanta shi? Ya ce wallahi ban taɓa ji ba. Na ce to ya za ka zo ka ce min sa baki? Na ce ne ba aiki na kenan. Na ce ni yawanci nuna su nake yi kawai, al-isharatu tukfil aqila. Na ce ishara ta ishi mai hankali. A irin wa'annan so suke ka ce wane ya ce ya yi an san da shi, to ban san ka ba.
Allahu akbar.
Saboda ga jama'a, idan mutum yana ruɗu, kar ku ɓata lokaci a kansa.
Allah gaskiya ne, Allah ya saka da alkhairi.
Ya ce min to yanzu yara? Na ce a'a, ka san abin da kuke kira classmate? Ya ce eh. Na ce da classmate da classmate to suna da wani lokacin suna tsama. Na ce to na ji classmate da classmate suna tsama, na ce sai in bar su, mai hujja ya daka mara hujja.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi.
Na ce dai da haka ba za ka ji baki na ba. Akwai wani malami mai tafsiri, wani lokacin aka zo da zai dinga faɗa, Alhaji Isa Waziri, ɗaya daga cikin manyan malama na Kano. Sai wani, Allah ji kansa, Allah ya rahamshe shi, sai wani irin ragwagen nan sai zo wajen tafsirin sai ya ce Allah gafarta malam. Ya ce na'am. Ma haka ya ce to, ya ce malam, wai shi bacci yana damunsa. Wai Malam Isa Waziri wai roƙa mara Allah ya riƙa tashi da asuba ya daina makara. Sai haushi ya kama Malam Isa Waziri, ya ce da yake shi ne mai bakin banza. Ya ce sallar asuban sai na roƙa maka Allah ka tashi ka je kai sallar. Sai ya ce to ba zan yi maka ba. Ya ce da gwamnati ce ta ce za ta ba da ₦200 don mu masu shekarun nan ture mu za ku yi ka je ka karɓa. Sannan sai in zo daga ce wai sai na roƙa maka Allah ka tashi kai sallah asuba. Ya ce to baki na ba na banza ba ne.
Allahu akbar.
Isa Waziri, in an duba kaset ɗinsa za a tara. Amin. So da haka jama'a, ga abokanan karatuna irin su Barista Aliyu Sange. So mun yi karatu da shi a jami'a guda ta Bayero. Sai muka ga ta yarinya budurwa tana gargargar haka, kuma yar musulmi ni ce ita. Muka ce to wa'azi fa ba hauka ba ne, ana yin sa ne da tsari. To don Allah ya nuna duk wanda zai kira mutane zuwa ga Allah, hanya Allah ta Islam, to banda hauka, akwai hanyar yin wa'azi. Ud'u ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah umarci shugaban halitta Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, as-sadiqul masduq, cikamakin annabawa wa imamul mursalin, Kuma shugaban manzannin Allah duka. Ka san dai in kira zuwa wa'azi ne, ka san to shine na ɗaya.
Tabbas.
Sai Allah ya koyar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yadda ake wa'azi, sai ya ce ud'u, ikira. Ya ce tuzaqqiya su, dole su yadda ba. Ya ce kira su, ikira, ud'u ila sabili rabbika. In ka tashi kiran, ka yi zuwa ga hanyar Ubangijinka, siratin lahil mustaqim, ita ce dinul Islam. Suka kira su zuwa ga hanyar Ubangijinka, ga yadda ake wa'azin.
Bil hikmah.
Bil hikimati, ka yi da hikiman nan da aka saukar maka cikin Alkur'ani, da aka ya sanya mata alif da lam, al-mu'arrab bil alif walla, da hikiman nan da aka saukar maka cikin Alkur'ani, ba kai zaka kirkira ta kanka ba. Bil hikmati, da hikiman nan. Ka sami dan bokon da ya karanta Turanci, in ka ce masa "I saw a boy", fasar zaman da Hausa, sai ce na ga wani yaro. Amma ka ce masa "I saw the boy", sai ce na ga yaron. Wannan the ɗin tana da ma'ana.
Akwai, tabbas.
Ko da a boy da the boy ɗaya ne. Ni ba Turanci nake ji sosai ba. To tunda Allah ya ce bil hikimati, da hikiman nan sananniya da aka saukar maka, ka kira su da ita, kar ka yi taka. Wal mau'izatil hasana, da wa'azin nan mai kyau da aka saukar maka, ka kira mutanen da shi. Wa'azi na da tsarin da za a yi, ko baragada wani zai yi? Ba baragada ba ce. Da hikimar nan da Ubangiji ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne da wa'azin nan mai kyau. Wa'azi mai kyau ba a shar, ba a wa'azi ba hujja, ba a wa'azi sai dan mutane su gane kuma mu samu ladan Allah. Wani ya gaisa ce bare je wa'azi ya burge, bai yi daidai ba. Wanda ya ce bare wa'azi don a ce ƙabilarsu manya ne, bai yi daidai ba. Wanda ya ce bare wa'azi don a cika mar aljihu da kuɗi, bai yi daidai ba. Wanda ya ce kawai manyan masu ‘ya'ya kyawawa sun taru a masallaci, bare wa'azi don a bashi ‘yar ja, bai yi ba.
Amin.
Don ma ake wa'azi? Don Allah, khalisan liwajhi Allah. To ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kuma kai wani ya zo ya muku ɓaramɓara ma, ku taru ku shiru. A ba dama in yi ɓaramɓara ma ku kure shi. Wajadilhum, yan ɓaramɓara ma ku yi jayayya da su, a baje hujja.
Allahu akbar.
Amma ko za a baje hujjan nan, kar ku bar layinku, kar ku zage shi, kar ku doke shi, kar ku marƙage, kar ku faɗa abin da bai yi ba. Wajadilhum, ‘yan ɓaran ma ku yi jayayya da su, billati hiya ahsan, da wa'azin nan mai kyau.
Allahu akbar.
Ba zagi, ba duka, kuma da hujja. Wa'azi ya yi kyau. Allah ya hana mu mai wa'azi da zage-zage. Daga yasu ɗalibanmu da suka zo suka karatu a Madrasatul Dirasatul Islamiyyar Aliya, suka zo suna nuna ce an yi takaddama ta tsama tsakanin classmate da classmate. Sai da na duba sai na ga mu dai wanda suka fita daga makarantarmu da karantawar da Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya yi, tun da za su kira abokin takaddaman nasu sai sun ce Sheikh Dr. Wani. Ana far tsakiyar rigimar.
Allah.
Ta ce Dr. Wani, dubu kaza, dubu kaza.
Kaga wa ibadur rahman.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Allah ya faɗi bayan Allah mai jin ƙai, mai rahama, mai tausayi. Ya ce wa ibadur rahman, musulmi masu imani, bayan Allah mai rahama, su tsarin su nutsuwa ce, yamshuna alal ardi hauna. Ina direbobi, za mu tafi wa'azi Borno, banda gudun fitar hankali, mu zamanto cikin ibadur rahmanin ladina yamshuna alal ardi hauna. Lamun gode maka. A tsarin mu ba shan ƙwaya, ba shan ice. Ice wani abu ne ya fito yanzu, ice ko wai gari gari ne tura suke gumbuɗowa a ƙasashe in za su yaƙi mutane, ce a tura musu giya, a tura musu matan banza, a ce su yi luwaɗi, a ce musu duk 'ya'yansu 'yan mata za a ba da kuɗi daga Majalisar Ɗinkin Duniya su aika su Burtaniya, za a koya musu karatu, su aika su Amerika, su aika. To ƙwalelanku jama'a, 'ya'ya maza da 'ya'ya mata ma, lokacin da Turawa suka ce sai sun watsa ƙwallo don su hana ɗaukar karatun Alƙur'ani tsakanin azahar da la'asar da na asuba, sai suka ce suna son a Afirka da Asiya a tura musu under 17 wanda bai wuce shekara 17 ba, irinsa suke zo su je su kashe. Yanzu kuma an zo ana tallan wa ministocin ƙasashe waya tura 'yan matan da ba su a musu aure ba, a kai su Burtaniya, za a koya musu wani abu. To, wani abu kamar me? Kai jama'a, wato gani ga wani ya ishe wani tsoron Allah. Idan aka tura mutum guri ɗaya je ya dawo ya bugu da giya, inda hankali ka tura na biyu?
La.
Idan ya je wani gari, ya je wata makaranta, ya fito ya zagi ubansa, ka yadda ka tura wani? Idan aka zo aka fito da yayansu kuma ce kai ne shugaban kaza, kai ne shugaban kaza, sai ya sace muku kuɗin ƙasa, ka tura mar wani? To kuna ji, wataƙila ban sani ba, a zatona in ka ga ana sace kuɗin bankin Ghana, to rainon Turawa ne suke yi.
Amin.
Wala Allah, idan ka ga an ba mutum aikin polis ko na soja yana cin hanci, wataƙila ɗan bokon da ba shi da addini ne. Idan ka ga lauya yana ba da lago ga wanda ya ɗauke shi ya ce kai ne wakilin shari'a, zo ka tsaya min, in ya je ya karɓi kuɗi a gun wannan, ya je ya karɓi kuɗi a gun wannan, ya ce ranar zai yi man da galele, a yayi kamar baya gane hujja don ya kada wanda ya fi kuɗi, wanda ya fi bashi kuɗi da yawa ya ci kes. Ka ce shari'a mana, ce a'a, kes. Ai shari'a gaskiya ce, kes kuma akwai wuwu a ciki. To ina lauya, in dai za a zo su daidaita da wane, ya je ya yi kamar bai gane ba, a kada shi, ya kuma ci kuɗin wannan, ya ci na wancan.
Subhanallah.
Ya ce ya kai shiru kamar baka gane hujja ba, ya ce ai kuɗin ɗayan ya fi yawa. To in ka gane haka, rainon Turawa ne, rainon Yahudu ne. Na Musulunci ba haka ba ne.
Hakan.
Wallahi ni na san haɗin yammarai, na roƙo a daina hira.
A taimaka min a ji abin da zan faɗa, don ba zan tsaya na wa'azin nan don kar a ji ba. In ci gaba?
Ka ci gaba da
Yawwa, har Inyamurai, kazan Inyamuri shi da kansa yana tsoron Inyamuri ɗan uwansa. Alhaji Sa'adu, kai me yasa baka shiri da Inyamurai? A nace ba rashin shiri ba ne, ka ce min ina hujja ne kawai. Ku je ku tambayi kasuwar unguwar 'yan sanda wanda kuka sa mata suna da Turanci menene? To kun ji. To a can ne da aka yi tajin tajin lokacin gwamna wane da suka kona kasuwar mu, sai aka gano Inyamurai na wani munafanci, sai aka kai wa wajen wani shugabansu, aka ce ga yaranka Inyamuri ya yi kaza, ko ne manyansu. Za ka kai masa, sai ce don ka yi wasa za a mai da kai garinmu. Ashe garinsu kurkuku ne. Ya ce in ya ƙara yi za su mai da shi garinsu. Akwai wani ƙani na likita ne, sai ga wani babban ɗan sanda zai je ganin gida ƙasar Inyamurai, dan Inyamuri ne. Sai ga direban Inyamurin babba, musulmi ne Bahaushe, ya ce za shi ganin gida ne, doctor. Ya ce a wannan da yake kusa, ya ce direba ne. Direban ka ne? Ya ce eh, na ga ai musulmi ne. Ya ce ƙwarai kuwa, me yasa baka ɗauki Inyamuri ba? Ya ce yana so a kashe shi ne. Ya ce in ya ɗan Inyamuri za su kashe shi, in ji Inyamuri. Ya ce ku malam malam wannan kuna da kyau. Haka an ka ɗauki aboki to ba zai cuce ka ba. Inyamurai ne suke gaya wa mutanen arewa aboki. To idan mutum da kansa ya ce in ya tara kuɗi a arewa, in ya je can za a taru da daddare a murɗe shi a ƙwace kuɗin a garin Inyamurai, wai in ji Inyamurai. To za su faɗi magana su ne mu tsaya muna musu musu. Kun ji dalilin da na faɗi waccan magana. To Allah da ya nuna wato annabi ya yi kira zuwa ga hanyar Ubangiji bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati Hiya ahsan.
hiya ahsan.
Kar a ce a'a a bar shi, ai mahaukaci ne. A wajadilhum na nan. Amma ko mun zo wajen takaddama din mu ba za mu sake hanyar mu ta mutunci, ta gaskiya, ta daraja mutum ba, ko da abokin rigiman mu ne. Za mu yi takaddamar da shi billati hiya ahsan, ga hanyar nan ta ba da hujja wacce yake tafi kyau. Ko zagin mu yayi tumo da alheri za mu sake. An ce Annabi Isa dan Maryam alaihi salam wani ya zage shi, ya zage shi. Da haka za ka ce wani an tare da ya zazzage ka, ya zazzage ka. Sai ce to Allah ya shigar da shi, Allah ya ma albarka, Allah ya sa ya daina. So almajiran Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam suka ce malam, shi ya zage ka, kai kama addu'a mai kyau. Ya ce to ai kowa yana ba da abin da yake da shi ne. Shi zagin ne a wajensa, ni kuma alherin ne a gona.
Akbar.
Ina tashi zan bayar, dole ne ni alherin zan bayar. To saboda haka in wani ya zage ka ya ce ubanka, ya aibanta shi, to Annabi ya ce kai kakka kira nasa uban.
Allahu akbar.
Idan in ka kira nasa uban ka zaga, an yi biyu biyu. Ya zagi nasa, ka zagi naka. Amma an ka bar shi ya zage ka, ka kira mawa, to ya zagi nasa uban. Yake nan shine da wahala. Amin. Ta ma dala yana wa'azi ani dai addu'a ta da fata na Allah sa ana ganewa.
Ana ganewa har.
To a gaya wan sunan wanda na kama.
Ko ɗaya.
To ya aka yi kuka gane? Bayanin ya fito ne. Yawwa. Kuna ji ko?
An zo da wata corona sabuwa gau, in Allah ya yarda sai ta faɗi. Wai za a ɗebi 'yan mata a kai wa Turawa, kowace ba a mata aure ba, wai za su karantar kyauta. Wai an fito da wani aljihu daga Majalisar Ɗinkin Duniya za a bayar, wai a karantar da 'ya'ya. Karantar da 'ya'ya ko ina naku? To mu namun ne kuke so ku je ku ce musu kar su yarda su haihu, ko ku zurkuɗa musu allurar da kuka zurkuɗa lokacin corona kuka kar mana jama'a? Ya kamata a ce mun manta? Profesa nawa corona ta kashe? Allahu ya alamu. Dokta nawa corona ta kashe? Allahu ya alamu. Profesa nawa corona ta kashe? Allahu ya alamu. Akan kuma ƙarya.
Kan ƙarya.
Ya kake nana ta ƙarya ce, ƙarya ce? Na ce to 'yan majalisa ma sababbin sun ce sai an zo an yi bayani akan kuɗin corona. Obasanjo ma ya ce corona ƙarya ce. To ko ni kare na wa wayo ni ne na faɗa za ku yi kaina? To na faɗa ɗin. Me yasa ka faɗa? Dan ƙarya ce. Jama'a, wanda zai ji ta tamu ba lalle ba dole. Dan Allah kar ku ɗauki ‘ya'yanku ‘yan mata ku miƙa wa Turawa. In ka miƙa ka yi asarar ‘yar. In kuma za ku yi, kowa ƙi jifa, in ya tashi gani fa. To waye cuci kansa kenan? Shi. Kar ku kai musu ‘ya'yanku. Wallahi idan so ake ai karatu a ƙasar nan da gaske, to ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta kawo triliyon kaza a gyara mana hanyoyi, a gina mana sababbin makarantu, a zuba mana kayan koyarwa a ƙasar mu. Profesoshinmu su fasarta mana littattafan kimiyya da fasaha da harshenmu, a koyar da 'ya'yanmu maza, a koyar da 'ya'yanmu mata. In ɗan Najeriya ya duba ya duba, a cikin shekara 5 in ya ƙera jirgin sama, duk duniya sai dai su zo na su koya.
Allahu akbar.
Sai muna da 'ya'yan namu ku ce mu ɗauka mu baku. To in Allah ya ga ministocin yanzu ba irin su waya ba ne. Yan bi ta zai zai ga bature. Kai jama'a, kowa ya daɗe zai ga da ɗai. Na san lokacin da aka yi ca a kanmu a jihar Filato, wani mugun gwamna fukacacce wanda suka bi shi ma don cin tuwo, suka je gidansa a zahar ta ya ce kar a yi mara sallah a gida. Sam shi bai yarda da sallah ba. Allah tsare mu da rashin zuciya. Allah hana mu munafunci.
Amin malam.
Allah kare mu daga sharrin munafukai.
Amin ya
Suka tara gidansa, ya ce ban da sallah. Suka haɗa jama'ar mu da yaƙi a Jos, suka kashe mana matasa 603 rana ɗaya. Menene? Suka ce suna sallah.
Allah.
To ai ya kamata a ce ka amanta. Sai muka taro kanmu. Gaskiya musulmi a gurin da malami ya zauna suna daban da inda ake zaman jahilci. Allah ji Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Ba mu yi shirme ba, ba mu yi hauka ba. Sai muka ce a nemo dattijawan gari, a nemo 'yan siyasar mu, a nemo lauyoyinmu, a nemo masu sana'ar mu, a nemo 'yan kasuwar mu, a nemo malumanmu na addini, mu zo mu yi taro mu shawara ya za mu fuskanci yaƙin nan. Sai muka haɗu a ciki, ba na ce da lauyoyi ba ranar, to akwai Malam Ali Sange a ranar. A lokacin lauyoyinmu nawa, Malam Ali Sange?
Allah ya gata malam, farko da mu biyar ne.
To farko da su biyar ne. Wallahi da muka duka muka dinga yin rubutu, ya ayyuhan Ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Allah ya aiko da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan shine abin koyi. To shi din kansa sai ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, wannan annabi, jahidul kuffara, kai jihadi, ka yaƙi kafirai. Sai malaman tafsiri suka ce bisaifi, idan suka zaro makamai suka ce za su yi kanku, kai ma zara naka takwabo, in ba a gatari ba a kota.
Allahu akbar.
Wal munafiqina, ka yaki munafukan da suka ce su ma musulmi ne amma mutum ɗinsu da kafirai, su ma kakka ba su, ka yaƙe su. To sai malaman tafsiri suka ce bil hujjati, shi munafiki ka yaƙe shi da hujja, sai ka kai shege ƙar.
Allahu
Yawwa. Kuma kar farfaganda su ta kashe muku jiki. Wagluz alaihim, ka kaurara yaƙin a kansu.
Allahu
Sai ya ce yan izalan Jos ai su sun cika tsanantawa. To wagaluz alaihim fasarta min kai wawa. An ce me mu shashafa, mu shashafa. Wagluz alaihim. Bayan kun tsaya sun jinjiga na baya da za su yi ba. To daga lokacin zuwa yanzu, lauya musulmi ahli sunna, lauya musulmi wanda nan gaba ma zai zama ahli sunnan Allah ya yarda.
Allahu
To yanzu Malam Ali, har yanzu ku biyar ne? Kun kai nawa?
2010 mun fi 50.
To a 1910 lauyoyinmu sun fi 50. Karatu malam, yanzu cin kashin da ake yi da yanzu ma ana yi?
Na.
To da ba karatun ba. To lauyoyin na Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku wanye da duniya lafiya. Kar ku sa kuɗi a ranku.
Gaskiya.
Allah ya riga ya rufa muku asiri, kun yi karatu. Da mai ilimi da jahili daban-daban. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga duniya duka, mai rabo ya kama. Qul ya Rasulullah, ka ce hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, zai yi daidai wanda ya ilimi da wanda bai ilimi da ba daidai ba ne. Kai an yi wa'azi, to amma waye zai wa'azu? Allah ya ce inna ma tazakkaru ulul albab. Iyaka wanda zai fahimta ya wa'azu su ne masu tsantsar hankali. Allah maja'alna minhum.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
Mai tsaye da ni yana jewa, ni kuma ba ja da shi zan yi ba.
Ya shi.
Amma dai baran kai wani guri.
Akramakum Allah.
Ya jama'ar musulmi, in Allah ya yarda, gobe muna jihar Borno don wa'azin musulunci, ba zagi ba duka.
Insha Allah.
Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Da ikon Allah za mu tafi. Na yi kira zuwa ga wa'azi a babban birnin jihar Borno, Maiduguri.
Ba da nasara.
Na yi madrasatu dirasatil islamiyya al'aliya a Borno, a ƙofar Shehu Lamisila, shekara ta 4 a gun. To a zuwa raka ni gida. Allah ba mu sa'a, Allah ka ba mu nasara.
Allah ka sanya wa bayinka fahimta. Allah saka wa gwamna Zulum da alheri. Allah saka wa General Muhammadu Buhari da alheri. Allah ka taimaki shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da alheri. Allah ka taimaki Kashim Shettima da alheri. Ga makarantarmu tana kallon gidansu Kashim Shettima. Muslim, Muslim. Wai wannan kalmar, wallahi idan dai da kyakkyawan tunani, wallahi ba za a faɗe ta a gaban musulmi mutum ya yi fargaba ba. A Najeriya muke, an zo mana da tsarin demokradiyya, an ce kowa na da 'yancin jefa ƙuri'a. Ta mutum ɗaya a Kano daidai take da ta mutum ɗaya a Jos, daidai take da ta mutum ɗaya a Enugu, daidai da take da mutum ɗaya a Lagos, daidai take da ta mutum ɗaya a Ibadan. Ƙuri'ar musulmi ɗaya, ta Kirista ɗaya, ta mai bautan magiro ɗaya, ta ɗan tantalbate, ta ‘yan kalmat ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? To kawai sai kafirai da ba sa son musulunci sai suka dinga tashi suna rubuce-rubucen ƙarya, su kai Amerika, su kai Ingila, su ce wai musulmi wai mun sa su a gaba, alhali ba mu da yawa, wai su ne da yawa. Sai ka yi akwai ai zaɓe a ga wanda ya fi yawa. Kai in ba hauka cewa kai ba, ya kamata ka ba su lago a ga kamar suna da yawa.
Amana.
Da muka je Maka muka yi addu'a, na ce ya Ubangiji, mu ba mu san daidai ba, Allah ka ɗora mu akan daidai. Sai da abin da bai fi awa 20 ba, bai kai ba ma, sai Allah ya buɗe mana ƙofa, muka ga za mu zaɓi musulmi Bayarabe, don Allah bai halatta mana kabilanci ba. Wani ya je yanzu Bayaraben za ka zaɓa? Na ce ƙwarai. Ya ce to makarijin hurufinsa a karatun Fatiha yana yi daidai ko yana gula-gula? To da na ga mutumin Bafullace ne, sai na ce wallahi tallahi zan kawo maka Bafulatanin da bai iya Fatiha ba. In ba Bafulatanin da bai iya Fatiha ba, a gaya min. Na ce wallahi tallahi zan kawo maka Bahaushen da bai iya Fatiha ba. Zan kawo maka Babarbaran da bai iya Fatiha ba. Ko babu? To in zan kawo maka da Bayaraben da bai iya Fatiha ba, duk za a iya samu kan kan kan. Ana so mu ɗauki jama'ar mu na Yarabawa wajen sama da 80% a Osun musulmi, a danne su akan kabilancin Bahaushe, Bayarabe.
Subhanallah.
To albarka.
Saka mara.
Ana son mu bar Yarabawa 'yan uwanmu musulmi na Lagos, Kirista ya ɗauka a banza. Sama da 80 ko 70%. Daidai ne?
Ba daidai ba ne.
Mu bar musulminmu na Lagos, Kirista ya ɗauka a banza bayan shi baya haihuwa, ba 'ya'ya. Wani ƙanina sun je Ireland, suka tafi suka tarar da wani babban coci zai iya cin mutum 10,000 da wani manya-manyan masallatai. Su suka je masallatan da yake su musulmi ne. Sai kiristocin da aka je da su, sai je wancan babban cocin. Da ya dawo sai ce ƙanin na ce, "Kai, these people are bad people, bad eggs." Menene ya ce? Ya ce ka duba ba cocin da zai cin mutum 10,000, ya ce kwata-kwata sun je sun yi waƙe-waƙen su su 16.
Ba jama'a.
To sai mu zo mu kwanta mu ce wa'annan sun fi mu yawa a Najeriya. To don na ce musulun musulun sai ka zage ni.
Allah.
Ina da ƙuri'a ɗaya, shi yana da ɗaya, in yadda ta wata ɓata a dububi. Sannan su zo su cika mana majalisa, su ƙulla mana sharri, su ce a rushe masallacin Abuja. Ƙarya kake yi. Ka yi tsararo, kin yi tsararo, ko sun isa? To mutane ba su gane ba.
Don Allah jama'a, in mun zo mayar da kujeran mu ta PRP a Jos da Basa, mu dankara wa PRP ƙuri'a.
Insha Allah.
Musulmi ne a kai.
Allah.
Daga cikin jin haushin da Kiristoci da sauran matsafa suke, wai an sa shi yayi addu'a, yayi Larabci a majalisa.
Allah.
To mu ma mun ji daɗi ko ba mu ji ba? To ina kiran ku mu danna ƙuri'a jama'a.
Insha Allah.
Allah ka sa Ahmad Gwani ya ci. Ko munafukai ku tuba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa assalamu alaikum.